صلى الله وسلم على من لا نبي بعده، محمد نبي الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم بخير سلوك إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna cikin Suratul Baqara, aya ta 152. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Na'am. Allah ya ce fazkuruni, ku ambace ni ko ku tuna da ni a cikin ayyukan ɗa'a da ku aikata su, a cikin kuma ayyukan saɓo da ku bari. An gani?
Na'am.
To shine zikirin Allah. Zikirin Allah, maɗaukakin zikiri na Allah shine ka tuna da dokokin Allah a kowane abu za ka yi. Kun gane ko? Eh, ka yi shi daidai. Kar ka yi zalunci, kar ka yi wani abin da ba daidai ba. Shi ake ce ma zikiri babba. Kun gane ko? Shi yasa ce faskuruni bil ibadati kama talabtu minkum. Kamar yadda na nema da gare ku, duk yadda na ce ku yi ibada, ku yi shi. Shine kun tuna da ni daidai, ko shine kun ambace ni. An gane?
Na'am.
Ba wai a ce ka ta zikiri ba ne haka, sannan kuma baka yi abin da Allah bai ce ba. Wannan ba daidai ba ne. Kun gane ko? Eh, kaga da Allah ya maganan mutane masu kasuwanci sai ce rijalun me la tulhihim.
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Kaga da ya ce rijalun, mazaje ne, kaman ka ce jarumai ne. Kun gane ko? La tulhihim tijaratun wala bai'un. Kasuwanci, cinikayya na fatauci ko cinikayya kasuwa siye in siyar, baya shagaltar da su, sai ce an zikirin lahi. To menene ma'anar zikirin lahi ne? Yana subhanallah, alhamdulillah, na au la a'a, zai yi kasuwanci ne, son kasuwancin shi, son kuɗin shi, son komai nashi bai hana shi ya san dokan Allah ba akan wannan, kuma ya bi dokan.
Na'am.
Kun gane? Shine zikirin lahi a wurin. Ya yi zikirin lahi babba kenan. Yaya Allah ya ce a sai da kaza, ya Allah ya ce kada a yi kaza. An gane? In yi waɗannan biyu, sai ce yana zikirin lahi. A'a, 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 ba shi ne ba. Eh, a ka gani? Ya san dokan kowane abu a nan wurin, ya aiwatar da shi yadda Allah ke so na a yi na a bari, to shine babban zikirin lahi wurin. An gane ko? Eh, ga kasuwanci ya tara, ga ya riƙe carbi kuma yana iya cuta. Wannan ba zikirin lahi ba ne.
Na'am.
An gane ko? To Allah sa mu dace.
Amin.
To fazkuruni, eh, ku ambace ni ta me? A wajen da'a ku riƙe ni, a wajen kar ku saba mini ku ambace ni, na ce kar a yi. To idan kuka yi wannan, azukurkum, ni kuma zan tuna da ku wajen rahamata.
Gani?
Na'am.
Eh, ni kuma sai in tuna da ku ko in ambace ku ga rahamata, shine ma'ana in sakanka muku. An gani ko? An fahimci wannan? To kaga wannan shine addini. Don annabi yana cewa, annabi ya zo a hadisi, ya zo ya ce, man zakarani fi nafsihi, wanda ya tuna ni a cikin zuciyarsa, zakartuhu fi nafsi, ni kuma zan tuna shi ga gare ni. An gane?
Na'am.
Eh. Wa man zakarani fi mala'in, wanda ya ambace ni a cikin jama'a maɗaukakiya, zakartuhu, ni kuma zan ambace shi fi mala'in khairun min mala'ihi, a cikin manyan mutane fiye da manyan da ya ambata ni. Kun gane ko?
Na'am.
Wa ma'anar mala'i, ya ce ashrafun nasi wa uzama'uhum, manya-manyan mutane, to su ne mala'i ɗin. Sai ya ambace ni a cikinsu, to ni kuma zan ambace shi cikin waɗanda suka fi su daraja. An gane? To kaga ashe yana da kyawu ambaton Allah. Wala Allah shi yasa ladani yafi kowa tsawon wuya a ranar tashin alkiyama. Kun gane? Kyawo ne. Eh, kyawo ne, ba muni ba ne. Don kowa za a fi gani shi. Mi yasa? Saboda mutane sun shagalta suna cewa kaza wani, ko taro ake ana mai girmawa ne shugaban ƙasa, mai girmawa ne gwamna, mai girmawa ne mai martabawa ne, sai ka ji ce Allahu akbar, shine Allah, shine mafi girma. Kun gane?
Na'am.
Wannan daraja ce babba. Shi ya sanya annabi ce da kun san abin da ke cikin ladanci da sai an yi ƙuri'a. Mun gane?
Na'am.
Eh, sai an yi ƙuri'a. Eh, duk wanda ya ji ƙaran kiran sallah mai kiran sallah ladan, ko mutane nawa ne in suka yi sallah yana da kamishin. Washkuruli, kana ku gode mini. Me za ku gode mini? Ni'imati, ni'imata da na yi muku. Ya za ku yi? Biɗa'ati. Biɗa'ati, sai ku yi ɗa'a gare ni, shine godiyar. An gane?
Na'am.
Eh, bari mu gode ma Allah ya ba mu kuɗi, kada ka yi godiyan maye. Kun gane godiyan maye ko? Eh, kada ka yi godiyan maye, godiyan Allah za ka yi da kyau. Eh, yanzu ya baka aure, ya za ka gode mishi? Sai ka ce yaya annabi Muhammad ya ce a gode mishi, sai ka bi wannan hanya.
Na'am.
An gane? Amma kada ka yi abin da duk ya saba wannan, shi ake ce ma godiyan maye, ba ya da kyau. Allah raba mu da ita.
Amin.
Wala takfurun, kada ku kafirce mini ta hanyar bil ma'asiyya, da saba mini. Wa shukuru lillahi, mala ce godiya ga Allah, darajati, hawa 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 ne. Kun gane?
Na'am.
Tabda'u bil i'tirafi bi fadlihi, godiya ga Allah na somawa ne da mutum ya soma buɗe bakinsa ya ce kaga Allah ya mini kaza, ba dan alfahari ba. Kun gane? Eh, Allah ya bani kaza, ce wallahi la fakran, Allah ya bani kaza la fakran, ba dan alfahari ba. An gane ko? Wal haya min ma'siyya, sannan har ila yau ya zama mai jin kunya a wajen ya saba ma Allah. An gane? Ya ce ka ni ne fa Allah ya maka kaza, ya maka kaza, kuma yanzu in saba mishi, ya ji kunya. Kun gane wannan? Wannan shine shukuru. Eh, ka samu daraja, ka samu mukami na kaza, to kar ka ce bari a yi yadda aka ga dama. A'a, ka gode mu shi Allah ta hanyar cewa Allah ya bani wannan falala da girma da daraja, sannan kuma ka ji kunya kar ka saba mishi a ranar nan. Kun gane ko?
Na'am.
Sannan haka ne yake wannan shukur din bi tajarrud li shukri fi kulli harakatin, yani bidun lafzin.
Ya ɗan goge ko? Eh, shine ka zama tajarrul shukur, ka keɓantar da godiya gare shi fi kulli haraka, a kowane motsi gare ka da zaka a rayuwa. Wato wal lafzatul lisani wa khatul jinani, ya zama a harshenka lafzatul lisan, a ji magana ya fito da baki, a can zuciyarka ma ya zama ya sosa irin wannan godiyar, ba a harshe ba, ba baki ba ne kadai. Wal kufru hiya gayatul lati, kafirci ita ce wacce take kaiwa matuƙa, allati yantahi ilayya taksir fi zikri wa shukr. Idan ya kai koli kafirci, to sai ya sanya mutum ma ya zama ya taƙaitu a wajen tuna Allah ko gode mishi Allah, babu ruwan shi. Mun gane ko? Saboda nan ashe wa zikrullahi abduhu wa raf'uhu ila darajati, yani al-ulya, daraja ulya dunya wa ukhra. In Allah ya ambaci mutum, shi kuma shine ya ɗaukaka darajar mutumin nan a cikin duniya da lahira, kai daraja ƙololuwa. Mun gane ko? To ba da an intaha siyaqi fi sha'anil qibla, bayan ya gama magana akan sha'anin alqibla wa ma ya ta'allaqu biha, da abin da ya shafi alqibla min tawjihati alqayyima, yadda yake kawo ya za ku rayu da addini daidai, wa tahziratul wadiha, da yadda kuma yake gargaɗi wanda yake mabayyani. Shari'a ya takallamu fi ma yahfazu bi hadhihi al-aqida. To sai so mu magana me zai tsara wannan aqidan da in kun samu aqida. An gane? Bayan ka samu aqida ta musulunci, to me zai tsare shi? Kun gano nan? To dole a nuna maka hanyar tsara aqida kuma. Kun fahimta? Eh, kada ka tara abu babu tsaro. Ko a duniya ne, in ka ce ka tara dukiya babu tsaron dukiya, ai ka yi shirme. Ko ba ka ba ne? Eh, kamata ya ce ka tara dukiya, ka yi mai kuma ka tanaji tsaron shi. To haka ne ka tanaji imani, yana buƙatar mene? Shi ma tsaro. To ga tsaron da za mu zo kansu. Wa hadhi millatul nashi'atu wa kayyaniha, yadda za ta soma da yadda za mu kasantar da ita. Wa zalika yumkin illa bil jihadi fi sabilillah. Wannan ba zai yiwu ba sai mun koma ɓangaren jihadi. Shi jihadin nan wa huwa nafsi wa jama'i. Akwai jihadin nafs nawa ni, kun gane, don tsaron aƙida na. Akwai jihadun jama'i, mu dukanmu don mu tsara aƙidanmu. An gane wannan ko? Ashe in ban yi nawa ba, ko da jama'a sun yi, ba zai amfani da gaba ɗaya ba. Kun gane wannan ko? Sai na yi wannan jihadin a musulunci, na tsara nawa imanin, ka tsara naka imanin, sai duniya ta haɗu kuma sai ta tsare aƙidar musulunci gaba ɗaya. Amma mutum da cewa wallahi jihadi ne, za a je a yi kaza, a yi kaza, sannan kuma in an ga za a motsa sai sace kayan mutane. Kaga ba yi jihadi ba.
Haka.
Ba jihadi ba ne. Sai ya yi ƙarya, sai ya yi yaudara, wannan ba jihadi ba ne. Na'am, sai ya ce mene?
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da ku imani, ista'inu bis sabr, ku nemi taimakon Allah a wajen tsare ala hifzi amrul qibla, da farko al'amarin qiblan can da aka ringa kace na ce, an gane, wa ma yata'allaqu biha, da dukkan hukunce hukuncen musulunci, ku yi ƙoƙarin tsare kanku bisabari, da haƙuri, alta'a wal bala. In an ce sabaru, menene sabaru nan? In an ce sabaru, sabaru yana zamewa ne ala ta'ati ga wuri nan, kun gane? Eh, sabaru zai zame ne akan me?
Abinda za a ce ka tsara zuciyarka. Haƙuri shine haƙuri daga abin da yake mai wahala, mai iya cuta maka watakila. To shine na yi haƙuri. Kun gane wannan ko?
Na'am.
Eh, na yi haƙuri. Shi zaki ce ma watan azumi shaharu sabar, watan haƙuri, domin a cikin shi akwai mushakka koko?
Na'am.
Eh, ga yunwa, ga ƙishin ruwa, ga kaza, ga rana, ga talauci, duk sun haɗu. To kaga sabaru ne yake buƙata nan. Ina fatan gane sabarun a nan ko?
Na'am.
In an ce sabaru, ya zan tsara zuciyata daga wani abu wanda ba ni so in aikata abin nan da ban so don shari'a ta ce in yi, shi ake ce sabaru. To aƙida ba zai tsayu sai da sabaru. Kun gane?
Na'am.
Eh, ko mala'iku da Allah ya ce za su shiga ‘yan aljanna, za ka ji kalma haƙuri ce yadkhuluna min kulli bab salamun alaikum, ya ce.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Gani waje. Kaga ya ce bima sabartum ne, an gane? Salamun alaikum yadkhuluna alaihim min kulli bab. ‘Yan aljanna sun shiga aljanna, sai mala'iku su ringa zowa, sun zo su gaida kai da safe, sun zo su gaida kai da yamma. Kai wane, salamu alaikum, barka da sanda zuwa, sanda zuwa, kai kayi ƙoƙari. An gane? Ashe sai an yi haƙuri. Kayi ƙoƙari na haƙuri shine haƙurin ko? Duk inda kaga an yi magana a musulunci, haƙuri ne. Hatta yau in ka ce bari komai sai na yi, an mini sai na yi, babu. Annabi alaihi salatu wassalam a yaƙin Uhudu an kashe Hamza, kawun shi ne, kwamandan shi ne, an fasa cikin shi, an yanka hancin shi, an ƙwaƙula idanun shi, an yanke kunnen shi, an kamo harshen shi an yanke kaca-kaca. Sai ya zo ya tsaya, sai ya ce za mu rama da mutum 70 a cikinsu. To kaga mutuntaka kenan ko? Sai Allah ce wa in aqabtum, me ce mishi?
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Kaji kun ji kuma ko?
واصبر وما صبرك إلا بالله.
An gane ko?
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Har ila yau ne wala in sabartu lawa khairul lisabirin. Allah ce inda za ku yi haƙuri, in za ku rama, ka ce sai ku rama, to ku rama daidai da yadda aka yi muku, kar ka ƙara. Amma da za ku yi haƙuri, lawa khairul lisabirin. An gane ko?
Na'am.
Eh, shi ne mafi kyawu ga masu haƙuri, don sakamakon haƙuri ya fi alheri. An gane wannan ko? To shi ya sanya in ka bi babu sabaru, sabaru, sabaru yana da yawa. Shi sa ce as-sabaru awwalu maratibul iman. In za ka hau imani, bam bam bam, daga sabaru ne, ƙarshen shi kuma sabaru ne. An gane? To za ka shi yasa ce ku nemi taimako na tsara aƙidanku, na tsara musuluncinku bisabari, da haƙuri. To wassalat khassa bizikiri, an ce da salat, sai aka ƙara ambaton sallah, ba ce azumi, ba ce zakka, ba ce hajji, ba ce kaza ba, sai aka ce ku yi amfani da sallah, saboda rubama li takarariha wa izmatiha wa izmiha. Wato kaga yau ku yi sallah, anjima ku yi sallah da girmanta. To amma har ila yau me yasa sallah shi kuma? Malamai su yi maganganu.
Wala Allah domin a sallah akwai karatun Qur'ani zai kawo natsuwa. Kun fahimta?
Na'am.
Wala Allah saboda an ce ku yi amfani da sallah, annabi da wani abu ya dame shi badara ila salati, sai ya gaggawa zuwa ga sallah, saboda a cikin sallah akwai karatun Qur'ani. In ko kana karanta Qur'ani, natsuwa da jin daɗi zai zo. An gane? Sai zuciya ya kwanta. Sallah magani ne, haka annabi ce. Sallah magani ne, yana cire cututtuka da yawa. Daga cikin babban cuta yana cire damuwa da baƙin ciki. An gane?
Na'am.
To ku yi amfani da sallah wajen neman taimakon tsara kawunanku. Fahiya ummul ibadat, domin ita sallah wato ita ce duk a cikin ibada gaba ɗaya an ce wannan shugaban ibada, to ita ce sallah, ita ce mata ummul ibadat, uwar ibada gaba ɗaya. Babu ibadan na kai shi. Shi sanya wanda ke sakaci da sallah zai iya sakaci da komai. Ma'ana wanda ke sakaci da sallah, sakacin shi da komai ba abun mamaki ba ne. Wanda kaga ya lazumci sallah, ya dage ma sallah, ya riƙe ma sallah, to fashhadu lahu bil imani, ka ce wannan na da imani. An gane ko?
Na'am.
Eh, Allah sa mu dace.
Amin.
Saboda ka wannan sallah wa ma'arijil mu'minin, da wannan sallah ne darajar mu'minai, wannan ka hau, wannan ya hau, wannan ya hau, wannan ya hau, wanda ya fi ka yawa sai fi ka daraja. Kun gane? Eh, sallah daraja ke gare ta. Eh, domin shi ayyukan da kuke aikatawa darajatin ne, darajatin mimma abi. Na yi kaza, wane ya yi kaza, wataƙila wane zai fi wane lada. Kun gane? Yanzu kaga sallah, me yasa ka ce mu zo mu yi sallah jami'i? Asali domin mu samu ladan jami'in na 25 ko 27. Amma in aka zo sallar da farko, sai Allah ya duba zuciyar liman, tana da kyau, sai ce tana da kyau, sai ce ku karɓi sallan, sai aka tik, duk wanda ya zo sallan ku bashi wannan ladan. Alhamdulillah. Babu, sai a ce a dubo sahun farko, ka ji dalili.
Na'am.
To sai in kuwa cika in ƙananan yara fa, wanda sallan bai gama zama dole kansu ba. Kun gane? Ku diba nan wurin, sai a dibo, eh, an samu wane na nan cikin hayyacin sallah yake, to domin shi sai a karɓi sallah, sai a ce duka ko amshi, an amsa. To cikin rahama Allah ma da duk za a diba masallacin ko ba samu wanda yake cikakke da yadda Allah ke so ba, sai Allah ce sun bi umarni na ne suka zo su yi sallan nan, duk na ba su ladan nan. An gane?
Na'am.
To amma kaga sallan ai da za a ce wane yayi nafila, wane yayi nafila, tana yiwa ladan ya bambanta ai. Kun gane?
Na'am.
Shi yasa Usman bin Affan ke ce mata fi'lul khairat. Kun gane fi'lul khairat? Fi'lul khairat, Usman na da hikimar magana ne. Yanzu kai haka ka ciro kuɗi ka ba da sadaka ₦1000, wannan ya ciro ₦1000, ba kuma da dubu dubu ba, to Allah ya ga dama sai ya ba wancan lada miliyan 1, wannan ya ba shi lada 100. Me yasa? Saboda niyyar fil khairat. Shine annabi yake cewa da ɗayanku zai ɗau dukiyarsa ya ciyar daidai girman dutsen Uhudu, sahabi na ya ɗauki tafin hannu na dukiya ya ciyar, wallahi ladan shi sai ya fi naka da ya ciyar girman dutse. Me yasa? Saboda ƙarfin imani ya bambanta. Filul khairat. An gane wannan ko?
Na'am.
To shi za ku yi amfani da sallah. Allah sa mu dace maganar sallah nan.
Amin.
Kun gane ko? Yace inna Allaha ma'as sabirin. To Allah na tare da masu haƙuri, bil auni, zai taimake su.
Ashe babu inda Allah ke da yake tare da wani sai da mai mewa. Din da kaji Allah zai ce inna Allaha, sai ce eh ma sabiri. Allah na tare da masu haƙuri. An gane?
Na'am.
In kai haƙuri shikenan. An taɓa ruwaitowa an ce wani wata rana annabi na zaune haka da shi da Abubakar Siddiq, sai wani kafiri ya zo yana zagin Abubakar, sai ya shuru, sai ya ƙyale shi, ya ci gaba, ya ƙyale shi. Can sai yanayin mutum sai ya ɗibi Abubakar, sai ya maida mai martani, sai annabi ya tashi sadaf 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 sadaf, sai ya tafi. Ko da aka gama sai a riba bai ga annabi ba, sai ya tafi ya ce ya Rasulullah, lokacin da ya zo na zagi na, ya ce ai lokacin da ya zo yana zagin ka da kai shirun nan kai haƙuri, sai daga mala'ika na tarbuta ma lada. Amma lokacin da kai yunƙuri ka mai da martani, sai mala'ika ya jayi, sai shaiɗan ya zo. To ni ko ba za mu tsaya inda shaiɗan yake tare ba.
Allah.
In ka ɗebe haƙuri, me zai zo?
Shaiɗan.
Shaiɗan. To Allah ko bai tare da shaiɗan. In ka kawo haƙuri, kana tare da wa?
Da Allah.
Shine bil auni. An gane wannan ko?
Na'am.
Allah sa mu dace.
Na'am.
Wasani ila jama'i, to ga hanya ta na gaba ɗaya yanzu na ɗaiɗaiku ne, ma'ana ya zan tsare imani na da aƙida ta da musulunci na da wannan ni ya kamata yi amfani da wannan. An fahimci wannan ko?
Na'am.
Kowa sai ya amfani da wannan don ya tsara kanshi. In baka yi amfani da wannan guda biyun ba, ba za ka tsara kanka ba. To ya za mu tsare na al'umma gaba ɗaya, mu tsare musuluncin gaba ɗaya? To sai a ce mana gashi nan, mu je gaba ɗaya.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
To wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat. To sai aka ce yanzu shi na jama'i, yadda za mu tsare aƙidan musulunci gaba ɗaya, ita kuma sai da jihadi na gaba ɗaya. Ba jihadin nafsi ba ne, ba na zuci ba ne bisabari, ba na zuci ba ne bisalati. Wannan nawa ne ni ɗaya. An gane wannan ko? Sai kowa ya tsare gidansa, sannan a tsare gari gaba ɗaya. An gane wannan ko? To yadda za ku tsare na gari gaba ɗaya sai jihadi. To wajen jihadin nan ɗayan biyu zai faru ne, ko dai wani ya je jihadin nan a kashe shi, ko?
Na'am.
Ko wani ya je jihadin nan ya dawo. A gane?
Na'am.
To wanda ya je jihadi ya dawo ya samu lada babba. To wanda ya je jihadi ya rasu a wajen jihadi, shi kuma kar ku ce da shi matacce ne, yana nan da rai, yana cin arzikin Allah ne. To bambancin wanda ya mutu a filin gwagwarmaya kenan da wanda ya mutu a kwance a gado. An gane? Eh, duk da cewa in ka haɗa za a ce shahidai, akwai shahidi na filin ma'araka wajen yaƙi, akwai shahidi wanda shi ciwo ne a gida ne, rashin lafiya, gobara, rushewa, ruwa. An gane ko?
Na'am.
Duk ga sunan wannan su kuma daban ne. Su wa'ancan shuhada'u za a yi musu wanka yadda ake ma kowane gawa wanka, za a musu wanka, za a musu sallah yadda ake ma kowane gawa. Amma shi wannan na ma'araka na wajen yaƙi ba za a mai wanka ba, da jinin shi za a naɗe a sa a kabari, domin zai tashi jinin yana ɗiga ne kamar ran nan aka sare shi. Eh, kamar ran nan aka sare shi. To shine sai Allah ce to wannan shine hanya ta kare musulunci na gaba ɗai. To kar ku ce ma wannan mutumin amwat, matattu ne su. Bal ahya'un, a'a suna da rayukansu, arwahuhum fi hawasil tuyur, rayukansu na can wajen kundu Kundu na tsuntsaye aka sa shi. Tasrah fil janna, suna yawo, suna sauka na su huta, su huta, su huta, haisu sha'at, inda suka so. Shi yana can kabari, amma ai wannan tsuntsuwa tana nan tana yawo a cikin aljanna, ta ci kaza, ta sha kaza, tana huta. Saboda haka shi bai san ma abin da yake ciki ba. Eh, mu ne, muna can kundu. Allahu akbar kabira. Walakin la tash'urun. Allah ce sai dai ku ba ku sani ba ne. In ku gani sai ku ce wani ya je an kashe shi. Shi a'a, yastabshiruna ne ko? Eh.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Yace.